Allah la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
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 Allah la ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه، فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
To, Allah subhanahu wa ta'ala kamar inda aka sani ana cikin gidan Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Allah ce in ta tuba ilallahi, idan kuka tuba zuwa ga Allah, suwaye? Hafsa da Aisha, dama su biyu da kansu ake maganar. Allah ce hakika zukatanku sun karkata, sai ku zamo mataimaka zuwa gare shi. Fa inna Allah huwa maulahu, Allah kuma shine mai taimakon Annabi Muhammad. Allah ce wa Jibril, sai aka shigo da mala'ika Jibril wajen. Dan ka san in ka taɓa annabi, bayan Allah ya tafi da shi, wane ne a mala'iku kai ba kamar sa Jibrilu? Allah ce to ni mataimakin Annabi Muhammad ne. Sai ce kuma ga Jibrilu ba. Don nuna ba a mala'iku ga Jibrilu, a kan ga Allah. Kaga magana ta kare. Wa salihul mu'minina, Allah ya ce da duk ma wani mu'mini na gari sai ya ji in an taɓa annabi an taɓa shi. An gane? In aka girmama annabi, mumini na gari sai ji zuciyarsa ta yi fari ta yi daɗi. In ana faɗar darajar annabi sai ji zuciyarsa tana ƙara haske. To Allah ya wannan shi ne mumini mai kyau kawai. Kuma ba ma annabi ba, duk wanda zaka ji an faɗa mutum ya jirgi zuciyarka ta ma daɗi, abun Allah kai mutumin kirki ne. Ba a so ka ji baraka ga wani bawan Allah ka rinka yaɗa ta, a'a. Kullum abin da Allah yake so in ka ji ma barakar ka danne ta ka toshe ta. Ba dan komai ba, dan ka samu lada a wajen Allah mai girma. Yasa Allah sai ya shigo da mala'ika, ya shigo da mutanen kirki, ya shigo da muminai. Ka kai matsayinka na mumini ka ji Allah faɗi wannan, kai ma sai kai ƙoƙari ka sa kanka a ciki gaba ɗaya. An gane. Allah sai kuma cewa ni takidi, ya ce wa mala'ika da ma mala'ikun Allah gaba ɗaya. Wai duk wani mala'ika zai iya taimakon Annabi Muhammad. Ma'ana da Annabi ya ce kaza, wa yake zuwa? Mala'iku ne. Shi sa Allah ma sai jami'in mala'ikun gaba ɗaya. Allah ce ba da zalika zahir. Bayan wannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce shi Annabi Muhammad shi ne wanda ya cancanci a taimaka masa. Dan na taɓa gaya muku shi kaɗai gwagwarmayar da ya dasa wa Allah la ilaha illallah.
Ba a taɓa faɗa tun da duniya take. Ka ga dai ga annaba 124,000, ga annaba 312, amma Allah kalli girma irin nasa, kalli buwaya irin tasa. Ba a taɓa faɗa man la ilaha illallah sunansa ba sai a zamanin Annabi Muhammad. Ko waɗancan da ba na taɓa gaya muku. Kuna ji alƙiyama annaban Allah kan ba za su je da Allah mutum miliyan 4 zuwa 5 masu imani, duk annabawan Allah.
Mara lafiya.
A na gaya muku nan ba?
Na'am shi.
Na ce a Kano ma ku zai annabi miliyan 2.
Gaskiya ne.
Aka ce na ce ai kwatance aka yi.
Na'am.
A Kaduna a bashi biyu, Katsina biyu, Jigawa biyu, Bauchi ma ka bashi biyu.
Ya cika shida. Takwas. 10.
To yaya? Bai ninka su ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
To yasa al'ummarsa za ta je a ran alƙiyama yadda ka san shimfiɗar fara duk ta rufe ranar alƙiyama. Duk wanda ka gani ina cikin al'umma annabi. An gane ai.
Mm.
Ka ga wanda Allah ya ma wannan ta goma shi ɗan uwa kuma aka ce al'umma mu al'ummar sa ne. Aka ga mai gane. Sai mu ji daɗi mu riƙe annabi mu kuma girmama shi.
Mm.
Girman nan ba kai za ka bi annabi ba, Allah ne yake ba shi. An gane ai.
Mm.
Kuma kamar inda aka sani Allah subhanahu wata'ala yau manzon Allah kyauta irhasa ce na annabi shine abin da Allah yake bance annabi da shi.
Na'am.
Sai da Allah ibe annabi abu 41, ba wani annabi da Allah ibe sai manzon Allah. Wannan kawai ai ya ishe mu, ya ishe mu ta zama idan abu irin wannan ya zo ai ta faɗa, ai ta faɗa don me al'umma nan mu rinka jin daɗi da faɗar da ake yi. Kuma mafi yawanci Allah subhanahu wata'ala shi ke bai annabi, ba wani mutum ba ne yake ba shi, a'a Allah ne yake ba shi. Kai mai ta kai za ka yi na'am.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات طيبات وأبكارا.
Mm.
To ana nan dai akan gidan Annabi Muhammad.
Mun gode.
Kuma abin da yasa aka kira wannan sura Tahrim, dan Allah ya nuna gidan annabi daban yake a kowane gida. Kaga wannan annabi matansa suka masa. To Allah yake ta bayani, yake ta bayani, idan kuka yi kaza Allah ce ni ne mataimakinsa. Wannan Allah na mataimakinsa yaya? Bai gama komai ba sai Allah ce har mala'iku ma, ice har Jibrilu, ice ka har mu'minai, duk wanda iji an taɓa annabi zuciyarsa bata ɓaci ba, to in baka san munafiki wannan munafiki. Dole sai ka ji a ranka ba daɗi. Wanda kai ke taimaka maka, kai ba za ka taimaka masa ba. Allah ce asarar buhu ice mai yiwuwa ne in ɗallaka kunna, in Allah ya sake ku ku matan annabi.
Mm.
Ka ku abu ya girma, sai Allah zai shigo gida ya saki mace.
La ilaha.
In an yi sakin fa shi zai amsa, kuma shi zai sakin, ya za a yi? A gani dan Allah ya nuna cewa duk alaƙarka da Allah in ka taɓa manzon Allah, Allah zai ɓarar da wannan alaƙar taka.
Mm.
Allah ne fa ya ambaci matan annabi iyayen muminan duniya, amma da suka ɗan taɓa annabin sai aka cire wancan matsayin.
Mm.
Sai Allah ya ce miwa ne ma zan sake ku. An gane?
Mm.
Yace kuma idan na sake ku ɗin, ya ce zan canja masa azwajan khairin min kunna, wanda suka fi ku komai.
Mm.
Allah ce ga sunan ma, ya ce muslimatin. Allah ce masu sallama gaba ɗaya, ba shine musulmi ba wanda ya sallama Allah ba kwane-kwane, to wacce za ta sallama Annabi Muhammad.
Na'am.
Allah ya ce to muminati, mai imani da Allah, mai imani da Qur'ani, mai imani da Annabi Muhammad. Wai Allah yana sifata mata ma da za a bashi. Allah ce qanitatin, mai biyayya, in ya ce a yi a yi, In ya ce a bari a bari.
Mm. Na'am.
Allah ce ta'ibatin, wacce ma ba za ta yi laifin ba.
La ilaha.
Wai tubabbiya, Allah ma tuni ya waɗanda zai biya annabin tubabbu ne.
Mun gode.
Kaga ba a san irinsu ba. Ko ba ka ba, shi Allah shi zai irin wanda zai bayar. Shi sa ma in suna da zunubi babu.
Na'am.
Allah ce abidati, masu ibada. Kaji ba inda Allah ke cewa sa'ihatin, Allah ce masu azumi. Kaga duk an tattaro masa ibada a gidansa na me? Na fannin matansa. Sayyibatin, Allah ce tunda dama ya auri zaurorin, to sai mu haɗa man da zaurorin wa abukara da ƴan mata.
Eh.
Kaji yadda Allah ya ce a bashi zaurorin kuma a bashi ƴan matan. Ka ga magana ta ƙare.
Na'am.
Isa ala kulli ala ayyi halin, shi annabi alaihi salatu wassalam kamar da aka sani ba a taɓa shi kai tsaye. Allah subhanahu wata'ala ya ƙyale wanda ya taɓa annabi ba don komai ba. Allah subhanahu wata'ala mun sani su masu imani da Allah, masu imani da manzo Allah, masu imani da Alƙur'ani sun san cewa Allah subhanahu wata'ala ya ɗaga martaban manzon Allah fiye da kowane abu. Kuma a littattafan da suka gabata, na taɓa gaya muku akwai littafi da ake ce masa Muhammadu Rasulullahi. An gane?
Lafiya.
To, akwai littafi irin waɗannan manya-manya ne, ka ga ai ya kai wannan littafin.
Na'am.
Ba ba ƙaramin littafi ba ne. Tun maka tana daji ba gida ko ɗaya, ya ɗauko tsare-tsaren gidansu annabi. Irin yanda wasu zaka ji suna inkari. In an ce ai an halicci kaza don annabi, wani sai rinka ganin ba haka ba ne. To shi tsarin Allah, da mun fahimci tsarin Allah, ko dan kai aka ce Allah ya ce sai ka ce eh. Ka san dalili? Shi wannan abun da Allah ya kirkira ba zai amfanar da Allah ba. Wannan ake so kullum bawan Allah ya gane. In ka fahimci Allah da wannan to ka sha. Amma in ka gano Allah yana buƙatar ka akan wani abu, a'a, baka fahimci Allah ba. Allah tara mala'iku ya Jibrilu da Mika'ilu da Israfil da Azra'ilu. Allah ce Jibrilu ki tsarki ya tabbata ga Allah. Ice kun hudun nan ɗaya gabas, ɗaya yamma, ɗaya kudu, ɗaya arewa. Ku je ku gano min ni Allah da na ƙirƙira halitta halitta. Wa na fi so? Kaga mala'iku ne wa'annan. Dan Allah ya nuna musu girman kadarin Annabi Muhammad. Kuma kalli mala'iku suka kewaya kaf a duniya. Suka ce ya rabbi mu ba mu ga wani wanda ka fi so ba fiye da Annabi Muhammad. Sai ce to ba mu ba ku wani abu. Allah ya ce da mala'iku su Jibrilu ba mu ba ku wani abu.
Na'am.
Yace a zamaninsa ne ni Allah zan fito a san da fiye da komai. Kaji a zamaninsa da zan fitar da shi ne shi kuma zan sa a san shi fiye da komai. Amma kyautar da ban bai kowa ba, hatta ibadan nan da kuke gani wacce muke ko annaba ba irin da suke ba. Annabawa dai ba irin wannan suke ba. Kaga shi annabi an san dan aljanna ne, al'ummarsa za su je aljanna ta hanyarsa. Wallahi ko annaba kyautukan da Allah ya ba mu, na rantse da Allah ba ba su irin wannan kyautar ba. Sai dai dan annaba ne. Ka san dalili? A duniya ba a taɓa yi wa sallah Allah sallah guda biyar a kullum ba. Har annabawa ba su biyar ba ne wanda aka ba sallah?
Na'am shi.
Su biyar ne aka ba sallah a lokaci biyar, kuma bibi ma Allah ya ba su. Allah bai zai ma sallah a zahar huɗu ba, biyu kuma ga su annabawa ne. Dan ko sai aka tattaro ta annabawan aka rubanya ta, sai Allah ya baka ita. Ba a taɓa samun wani masallaci a zamanin annabawan baya ba a ce ga masallaci can ga wani masallaci a ƙarshen, ba taɓa yi ba. Ko kalli masallatai ba a yi. Daga nan zuwa can sai ka samu masallaci, yanzu daga can bakin ƙofar zuwa zuwa nan sai ka samu masallaci uku. Misali, to ka gani, to sai a zamanin manzon Allah ba a taɓa samu a zamanin wani annabi in jaddada muku ba.
Lafiya. Na'am shi.
Allah iya da wannan annabi a ware wata rana a sati ɗaya.
Na.
Allah ya ce a je a tattaru a yi mun juma'a, ba a taɓa yi a duniya ba. Ba annabin da ya taɓa sallar juma'a da annaban Allah. Sai kai al'umman annabi aka bi annabin aka baka.
Mun gode.
Ba za ku gode Allah ba.
Alhamdulillah.
Ba dole a fito a rinka faɗar kyautukan da Allah yi wa annabi wa al'ummarsa. Wancan annaba shi sa ka na ce ko annaba haka yake a rubuce. In kuma an taɓa yi sai wani fito ce a annabi wani an ba sallar juma'a ba a taɓa yin ta ba. Wannan ba abin alfaharin mu ba ne, ba za mu ji daɗi ba.
Alhamdulillah. Mun gode shi.
Ba a taɓa taruwa a annabawan baya ba, ba wa ɗaurin aure. Ba taɓa samun wata al'umma wacce za a sa ranar ɗaurin aure wai a taru, wa'incan su zo a taru a zuwa ce za a ɗaura auren wane. Ina shaidu ba muku zo ba haka ake ba. Mu kaɗai ne al'ummar annabi Muhammad. Allah ya ce ma wala nikahu illa bi waliyyin wa sadaqin wa shahidai adalin. Su can ba haka ba ne. Ban gishiri haka suke yi.
Na'am.
Allah haka suke yi. Dole ya ce wai al'umman manzon Allah ita kaɗai ake da ai wannan. Ba mu ji daɗi ba.
Alhamdulillah.
Ba a taɓa haihuwar wani ɗa a baya ba a duniya a zamanin annaba a riƙe shi a ban kuɗi ba a sa masu ba taɓa yi ba sai al'umma annabi Muhammad. Shi ne da an haifi ɗa manzo Allah ya ce to ya rabbi idan aka haifi ɗa za a yi suna ya za a yi. A nan Allah sai ce da annabi ya faɗi abin da yake so a yi wa ɗan. Kawai annabi ya shige fito zai ce a karanta mu kiran sallah a kunnensa na dama, iƙama a kunnen hagu.
Na.
Ka kalli ɗan karanta ma kalmar shahada, ka tona dabino ka mutu ka zama a goshi a bakin dadashinsa.
Na.
Ka ce na ambace da suna wane a mai da gida dan safiya ta yi ka bi makota ka ce jiya na sa sunan ɗana kaza shi kenan.
Na.
Kuma ka san kullum ana canjawa. Yanzu za a sai a ce a yi taro. Dan taron ana yin sa ne dai mu muka ƙirƙiro shi. Babu to wai a tare a ce za a ɗaura sunan wane babu shi a rubuce. Kawai abin da aka ce wancan abin da kai wa ɗanka shi kenan ana cire shi daga jini aka wanke sai ka ɗauke shi. A karanta mai kiran sallah kunnen dama, iqama kunnen hagu. In ka ga dama kalli ɗan kalmar shahada ka karanta masa, ka tona dabino ka lakata masa, ka mai da shi gun babarsa. Ka ambace shi da sunan da kake so ka sa masa. In safiya ta yi sai ka tara yara. Allah ku bi gida domin ku ce jiya yau na sa sunan ɗana ne sai a babbana shi kenan. An san gidan an yi suna. Amma kuma annabi sai muka fito da wani abu. Sai ka sai dabino ko goro.
Mm.
To dai duk kyautatawa ne. Amma dai ba lalle ba ne, ba wajibi ba ne, ba sunnar Manzon Allah ba ce. Amma dai a kyautatawa dai ana yi. Ko kai taro ƙofar gida ko ka kai masallaci gun malami ka ji an gaba ta malam za a yi mun kaza. Wancan huɗubar da kai ita ce suna.
Na'am.
Wannan kawai dai an yi ne dai gashi nan tunda an ce a gurin ko ta faɗa ka ga kai masallaci ai ka ga yayi.
Gaskiya ne.
Maimakon ka bi gida duwan to an taru a masallaci sai kai. To zamanin annabi ne ake duk mutanen baya ba musu huɗuba irin wannan huɗubar da ake wa al'umma manzo Allah ba. Ba za mu ji daɗi ba.
Alhamdulillah.
To al'umma annabi ne Allah ya ba mu wannan darajar.
Na'am.
Ba a taɓa samun wani annabi da ya azumi a ƙarshen azumin aka ce ai zakatul fitr ba, babu shi annabi. Duk annaban Allah. Shi ko annabi kawai yana zaune sai ce tsarki ya tabbata ga Allah idan mun kai azumi gaba ɗaya ai zakatul fitr ba Qur'ani ne sa ta ba. Annabi ne ya kirkiro ta da kansa. Kuma dole sai ka yi ta.
Mun gode.
Aka ji. Allah ya ce masa ya ce ya rabbi mun kai azumi ya za sai ce to ka kirkiro wani abu da za a yi mun a ƙarshen azumin da kuma yadda za a faranta wa bayina daga cikin al'ummaka. Sai ce to ya rabbi mai shi ya dan ba da zakar fidiri? Allah ya ce yayi. Ya rabbi mu fita mu ƙungiya a je ana ta ambatanka ana ambatanka mu je mu yi sallah gaba ɗayan mu. Sai ce yayi. Ya rabbi ina so a yi mun alfarma sallar da za a yi ma kar a yi ta a cikin gari.
Na.
A fito wajen gari babban masallaci za a je ko a shaci waje a je a yi ta. Ko masallacin juma'a ko a samu waken gu. Allah ce wannan tsarin naka duk mun yadda Allah ya samu hannu magana ta kare. Annabi Muhammad Yawa wannan sallah babbar sallah karama.
Na'am.
Bai muka ci Rasulullah, to me za a ba? Yace ku ba da arba'ata amdad, mudannabi huɗu, mai shi ya bayar kafin a tafi sallah, mara shi kuma i karɓa ya amfani da shi. Su suna yin da dabino, alas, acca, inibi, roman, tufa. Abincinsu ne wancan zamanin. To kaga mu yanzu za ka yi zakka da tufa ne? Ta yi tsada. Ai sai dai ka sai shinkafa ko taliya ce za a iya dafa haka rubutu za a bayar a zamanance kenan. Tun da wancan lokacin ba taliya, ba makaroni, amma yanzu da zamani ya kawo sai ka siya sai ka bayar.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi kuma wanda aka ba shi in bai da shi aka tattara masa gaba ɗaya, ba ce ɗauka a ciki baya ba, a'a, miskini ne da ke abinka.
Gaskiya ne.
Ka ci har bayan sallah kai ta ci.
Na'am.
Ka san wani sai a bashi kuma sai baya shi ma.
Gaskiya ne.
A baka ake ba. Wannan kai in an baka an baka kenan. Al'umma annabi ne Allah iya dami wannan.
Mun gode.
Kuma Allah ya ce duk wanda suka tafi sallar kan faras ya turo Jibril a gaya annabi ba za su dawo gida ba sai Allah ya gafarta musu, sai Allah ya miƙa musu tamfi a nan ɗinsu na aljanna. Ba dace ba? Ba al'umma annabi ce kawai Allah ya kalle ta yi mata wannan tagomashi.
An dace. Na'am.
Kaga mu yaya dole za mu ji daɗi.
Alhamdulillah.
Abubuwa Allah yana ba mu kala kala. A zamanin annabi ne aka fito da waɗannan abubuwa. An gane?
Na'am shi.
A zamanin annabi ne.
Na'am.
Yanzu wannan ba littattafai ba ne? To a duniyar baya ba a taɓa samun wani annabi al'ummarsa suka ƙirƙiro kamar ƙawa'idi ba. Babu su, al'um Allah ma bai yadda ba. A taura, a taura kawai. Injila, injila. Zabura, zabura. Suhufi Ibrahim, suhufi Ibrahim. Amma al'umma annabi Muhammad sai Allah ya ce ya ba da dama mai talifi. Shi sa duk littafin da ka je kasuwa ka siyo shi a zamanin annabi babu shi a duniya. Sai bayan manzo Allah aka kirkiro duk littafin da kan ana karantawa a zamanin annabi babu shi. Ka san dalilin shi kuma? Ai an so ai.
La ilaha.
Sai dai Ali ce ba wani fa malami a duniya da zai wani talifi annabi na babu shi. Kuskure zai yi.
Gaskiya ne.
Mai littafi mai talifi annabi Muhammad. Amma yayin da baya nan to an saka mana ragama.
Gaskiya ne.
A zamanin annabi wani sahabi duk iliminsa ba zai iya yin ƙawa'idi ba kamar ƙawa'idi. Idan ce da annabi ga littafi na a duba, a ba zai ba. Da malam me za ka yi?
Babu.
Ba ka da abin da za ka yi. Allah amma iya ta yi, amma in ka zuba sharri to a ranar kiyama Allah zai titse ka a baka sharri.
Na'am.
In ka sa alkhairi za ka ɗauki alkhairin ka. Shi sa duk littattafan da za ga ana soka abubuwa a cikin su kula, Allah zai canza su a ran alkiyama. A karanto a ce kai haka aka ce, haka annabi ce ma kai. Allah ce haka muka ce kai a littafin, a to me yasa ka yi haka raba kan al'umma? To bala'in fa a nan yake.
Gaskiya ne.
Yasa duk wani malamin da ya zama ya talifi ya tsaya da su.
Gaskiya ne.
Yawa shi sa sabon manzo Allah gaba ɗayan su ba ne taɓa rubuta littafi kamar ƙawa'idi ba, su ne karatun ba, sabbai sun zauna gaban annabi. Qur'ani a gaban su ya sauka, hadisi a gaban su annabi ya faɗa, suka naɗo ba su ba ne?
Na'am.
To amma ba su iya talifi su rubuta su buɗe hadisi Qur'ani a kawai sai dai na ji annabi ya ce, ya kajin su kenan.
Gaskiya ne.
Abin da ayar Qur'ani, abin da ayar hadisi, abin da aka kenan. To kaga yanzu wannan ba za mu gode wa Allah ba. To Allah duk shi ya mana wannan baiwa a wani lokaci? A zamanin annabi aka fito da ilman da a baya babu shi. To shi sa wajibi ne musulmi yanzu ya tsaya ya gode wa Allah kuma ya so annabi, ya girmama manzon Allah. Wanda Allah ya girmama shi to kai ma ya kamata ka tsaya ka nutsu, kada sarfi ya ɗauke ka. Rayuwar nan ba ta da tabbas, yau kai gobe ga waninka. Ka je ka gama abubuwa don duniya, duniya ta zo ta ƙare ma, ta zo ta sulle ma, kuma ka zo ranar da na sani da ban yi ba ta da amfani. Kullum abin da ake so da ban Allah kenan. An gane ai. Yasa ake so ka daɗa fahimtar ma Allah shi kansa. Shi yasa ake so ka yi tauhidi. In tauhidi bai ratsa ka ba, ai a nan ne ake samun illoli. Kowa ka gani ka aibace shi da wani abu, har ma ta kai sai ka tsallaka kan annabi.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Na.
Yanzu ka ji mutum ya shiga midiya, na ce annabin bai san gaibu ba, kai kamar ma sa'ansa. Duk ba kuna ganin su ba?
Gaskiya ne.
Ko ba kuna ganin su a waya? To fa'idan me za ta ƙara maka? Har nan ma yanzu ya san gaibu ba annabi ba.
Gaskiya ne.
To ba gashi muna gani ba?
Na.
Arna sun san gaibu, turawan nan sun san gaibu.
Gaskiya ne.
Sai su gaya ma abin da za a yi nan da shekara 30, sai su gaya ma. Ba yi. To bari kawai dan ka zo an ce kaza ne, wallahi zuwa nan turawan abin da za su yi nan da shekara 30 wanda zai zo sai sun gaya ma shi kuma sai ya zo.
Gaskiya ne.
To ya za ka ce da su wa'annan? Ilimi ne, to akwai mai ilimi irin annabawa, kuma akwai malami irin annabi Muhammadu.
Babu. Babu.
Shi da Allah ya tashi ma sai ya ce da shi ban yadda ka taɓa ɗaukar alƙalami ka rubutu, bai taɓa rubuta bismillah da hannunsa ba. Amma duk inda ka kai da karatu annabi ya fi karatu.
Mm.
Sai ma da izo ka zama malam.
Gaskiya ne.
Ka taɓa gani an yi karatu da a ce a ɗauki wani allo a rubuta? Ba a rubutun allo. Sai al'umma annabi Muhammad. Su suke wannan.
Mun gode.
Don ilimi ne ga annabi.
Na.
Amma ka mutum ya fito ya daka magana, kuma na gaya muku abin da ba a ganewa. Wai gaibu wai da ka zo na faɗi zuciyarka shine gaibu, ba haka ba ne. Kai ba ka san zuciyar taka ba, ba ka san abin da ke cikin ta ba, ba gaibu ba ce.
Na. Gaskiya ne.
Abin da ba a san shi ba yake a rufe shi ne Allah.
Gaskiya ne.
An san aljanna, akwai matan aljanna sun santa, akwai wutar jahannama, mala'iku sun santa, to sai me? Komai da ka gani, akwai mutum ya mutu ya tashi, ba shi ya tashi alƙiyama ba?
Na.
To annabi Muhammad an je da shi Baitul Maqdis an tashi alƙiyama annaba.
Gaskiya ne.
Ya ga kowa ya fito da kamar inda za a tashi alƙiyama ya ganta.
Mm.
Ka ɗauki kashiful gummati, babu gwagwarma alƙiyama, tsayuwar ma da za a gaban Allah sai da annabi ya faɗe ta.
Mm.
Da sahun da za a yi, da rabe-raben da komai sai da annabi ya faɗa. Allah wuta tashi alƙiyama manya da ƙanana annabi ya faɗa, har wannan abun da muke ciki duk annabi ya faɗa. Magana ba ta ƙare ba. To kuma shi kuma ganin Allah subhanahu wataala, na taɓa gaya muku Imamuna Ahmad bin Hanbal, shi bai ce ga Allah, kuma ranar ba na gaya muku ba, sai ce ya ga Allah su ɗari ba ɗaya a mafarki.
Na shi. Gaskiya ne.
Kuma na ce Shehu Usman bin Fodi ya faɗa a littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, ba cikin ka ba.
Na.
Saboda haka irin waɗannan da abubuwa ne sai ka ga to Shehu ba su yarda da shi ba. Da an ka yarda da shi, ai ba za ka musanta abin da ya faɗa ba.
Gaskiya ne.
Ya fi ka ilimi, kansa ya tara ilimai iri-iri, amma ina takama da manzon Allah. Sai mutum sai ce ba kaza, ban gaya muku littafin nan ma balagatu 40 sunna, ai shi yin shi Usman bin Fodi.
Na.
Ya ce da ya shekara 40 fa a duniya. Shehu Usmanu ba annabi ba sahabi ba, ya kai sabon annabi ko ya kai?
Na. Wane shi?
To sa ce wallahi da shekara 40 ka aikata zunubi, in ka zo sai ya gane zunubin, kana zuwa sai juwarin irin zunubin da ka aikata. A littafin falan ma balagatu 40 sunna, ka je gobe kasuwa ka siyo shi. Haka ya ce. Ice kuma in ka bashi abin yaci inda haram sai harshen sai dare gida biyu, nan zaki nan ɗaci, sai fito da mai ɗacin ce za ka bani haram, bana cin haram.
Na.
Shehu Usman, to ya za ka da wannan? Kuma ba annabi ba ne, kuma girman sa bai kai girman sabon manzo Allah ba.
Gaskiya ne. Mm.
Gani kuma na taɓa gaya muku. Sai ce wallahi na ƙofar gida a zaune, ya ce jazzabanin lahu la hadarci. Allah ya ja ni fadarsa, ina zuwa fadar Allah ma a cikin littafin fallan ma balagatu 40 sunna. Ka san da ya ga ba littafin dan ka je ka ɗauka ka duba, in ba gani ba sai ka zo ka ce kai ka faɗa ga littafin babu, zai ce a dubo buɗa in nuna ma wajen.
Gaskiya ne.
Ya ce fa kawai sai aka zuƙe shi, sai gashi a fadar Allah, sai ga Annabi Muhammad,
Sallallahu alaihi
sai ga Abubakar, Umar, Usman, Ali, Annabi, sai ga Sidi Abdulkadir. Ya ce shi ba a duniya ma aka ba shi kadiriya ba, a fadar Allah aka ba shi.
wasallam. Na shi.
Kaga ba su yarda da shi ba. Ba ai da sun yarda da shi ba za su wuce hanyarsa ba.
Gaskiya ne.
Ba sa su kan wa'incan ko ba sa su kan su.
Suna suna
Kaga in ka yarda da waliyin Allah gaba ɗaya za ka yarda da ka san ba zai ma ƙarya ba. Ya ce kawai sai annabi ɗauko rawani sai bai Abubakar.
Na.
Abubakar ce Umar ungo, shi kuma ce Usman gashi, ice Aliyu gashi, sai ce Yusuf gashi, shi kuma sai Abdulkadir gashi. Sai Abdulkadir ce Usman kawo kanka.
Na.
Ya naɗa ma rawani a fadar Allah. Ba.
Yace ka je za ka zama mujaddadi a wannan zamanin, a wannan ƙarnin. Sai sako sai Sidi Abdulkadir ce zo zan baka wani mi'adi da za a rinƙa yi. Zan baka wata ɗariƙa da za a rinƙa yi. Sai dafa ƙirjin Shehu Usman. Yana dafawa ƴarsa tana gida ta to ta rungume Shehu Usman sai ta faɗi. Sai ta suma, shi kuma sai ya dawo daga haddara. Dan Allah dan annabi, kai matsayinka na musulmi sai kake taɓa annabi, ga waɗannan yara yaran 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 annabi. Ko ba haka ba ne? Da ya zo yake ga shi Abdullahi Gwandu ce kaji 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 ce to shi da Abdulkadir me ya baka sun da ba kirjina da aka daga nan annabin sa aka kwafi kadiriyas. Dafawa da shi da Abdulkadir ya mun nan a shi ya rubuta ma ita a karkarin sana. In kai a wannan kai. To sa mun kullum mu al'umma annabi in mun ji wannan ma daɗi muke ji. Ya san daɗin da muke ji? Allah ya zaɓi al'umman manzon Allah mata goma shin da bai bi al'umman baya ba. Astaghfirullah. Mutanen ba su da sufi ba. Ba su da sufaye. Ba su da autadu. Ba su da nuqaba'u. Ba su da sayyahuna fil ardi. Ba su da Audu. Ba su da auliya. Ba su da akadamu. Ba su da agawasu. Duk mu Allah ya bi wannan kyautar. To kuma Allah ya baka kuma sai ka soke shi kuma. Da ka ga baka Allah godiya ba. Kuma ya ce wala in shakartu la azidannakum wala in kafartu inna azabi Ka Allah ya ce.
La shadid.
Kisa in Allah ya bai dan uwanka wani abu fa ka girmama abun ka gode wa Allah. Ai kai aka yi wa. In aka ba kai aka yi wa ba. To mu kaɗai Allah wannan kyautar, su a can baya ba su da masu irin wannan matsayi. To mu kuma gashi Allah ya ba mu kuma muna su kansu. Wani kai tsaye ba sai ya zagi wani wani. Haka kawai ka janyo kanka matsala. Bai ci ma ba, bai ba ku yi zamani da shi ba. Da irin wannan shi ke damar mu. Yasa Allah subhanahu wataala mala'ikun can gaba ɗaya suka ce Allah mu a duniya ba mu ga wani abu da kake so ba kamar Annabi Muhammad. Sai ce to kuma da shi zan yi tafiya. Shi sa Allah yake lissafa musu abubuwan da Allah ya bai annabi. An gane? To duk waɗannan kyautukan da Allah ya annabi, kuma na taɓa gaya muku, hatta sallar ga wannan kalli girman Annabi Ibrahim ba a taɓa yi masa ita ba. Kalli Annabi Musa, Isa, Nuhu ba su taɓa wafati an yi musallar gawa ba ita ma a zamanin su. Kawai biyu za su yi sallah shi kenan. Amma shi annabi Muhammad na gaya muku, in jaddada muku. Dan ita ni'imar Allah in ya maka to ka kar ka ka maimaita ta kai ta faɗarta dan ka gano wancan annabi ba ni'ima ne tare da kai baka sani ba. To ka tsaya ka gyara duk wanda za ka yi masa. Da kansa annabi ya munajati da Allah a hadisin Qudsi. Sarki ya tabbata ga Allah, an ce kabari akwai duhu. Allah me za a bi al'ummata wanda ya sauƙaƙa? Sai Allah ya ce roƙi. Sai ce Allah mu ne ma sallah, mu wa kanmu sallah. Ka ji maganar nan. Allah mu ne ma sallah, bai wa kanmu sallah dan ta haskaka mu. Allah ya ce ku yi. Ce ne ɗaya. Sai Allah, sai annabi ya ce to ya rabbi ya za a yi sallah? Sai Allah ya ce matsara. Ka ji bayan da annabi ake bi damas. Shi sa Qur'ani sai bai ka sallar jana'iza ba, sai aka kyala shi annabi tunda shi ya roƙa ya tsara da za a yi ta. Wanzu wannan bai ishe mu ishara ba, bai ishe mu gode wa Allah ba. Annabi ya je ya samo ma darajoji a gun Allah gwalagwalai. Wannan abun ba abun alfaharin ka ba ne shi. To me abun suka a tare da shi? Ko akwai? Kuma an ce ma to ka a Qur'anin babu, kuma in ka mutum sai amma to yaya? Gawa ake wai da an yi sallah a tafi ba sai an yi addu'a ba. Da sallar gawa to shi da kace ka ɗan masalatin shi ya kirkiro ta. To yaya? Sai ka ce ka ai ma sallar matan da shi ya faɗa ba ka so a mata. Ai ba Qur'an da kake karanta ba shine ka ce ga tsare-tsaren sa duk Qur'ani ba. Sai ka da ka ce to ai tunda haka ne shi ma a mashi. Amma menene illa dan an yi sallah kuma me wannan gawar abin da take buƙata addu'a. Me dan an ce salati 10 ga annabi? Kul wallahu kafa uku la da harfin Allah ka bashi. Ba zai ji daɗi ba? Wanda aiki kake saka je da Allah ka tsallake. Ba ka da shi wannan addu'ar da za a ita ce.
Yasa mutane kullum abin da ake so ka gane, in ka ce wannan abin wai ai annabi ba a yi masa ba, to shi annabi za a yi sallah, shi za a yi addu'a?
Na.
Me ya yi maka?
Babu.
Ka ce a gafiru?
La ilaha.
To ai mai zunubi shi, mai laifi shi ake wannan, wanda bai da zunubi.
Gaskiya ne.
To annabi ya ce ya rabbi, muna karanta fatiha da sura a gaban ka in za mu ma ibada. To ya rabbi, mu ko me za mu karanta ga matattunmu in mun zo gaban ka mun tsaya? Sai Allah ya ce da annabi kirkiro. Sai Allah ya kirkiro addu'a wannan ta gawar da muke yi ga ta nan.
Mm.
Shi ya kirkiro ya ce ya rabbi a ce Allahumma aghfiru, Allah ya ce na karɓa.
Na.
Warhamu, Allah ya ce na karɓa. Wa afu anhu, ya ce na karɓa. Annabi ta faɗa, ita faɗa, ita faɗa. Ya ce ya rabbi mu nema kabbara ɗaya. In mun salamce Allahu akbar. An gane?
Na.
Amma a dukkan raka'a mukan yi guda huɗu. Ba yi huɗu mu ma sai Allah ya ce ku yi.
Mun gode.
Yasa da an zo ya ce Allahu akbar addu'a, a kuma Allahu akbar in liman ya tabbiyar sai ku ji assalamu alaikum sai ku ƙyale shi. To haka ne ai ko? To haka ne ai, an san mantawa ya ita ba sa za a ce ba subhanallahi ba.
Na shi.
Kawai sai in kun ce assalamu alaikum to ya san ta biyar yayi. Ba a ta biyar da ta bakwai sai in badariyu ne. Yanzu ba akwai badariyu? Akwai wanda aka akwai Badar da shi?
Babu.
To sai dan Badar shi ake wa kabbara bakwai irin ta idi ko ɗan biyar. Mu ko iya huɗu ce kawai in liman ya tsallake ka ya sallama ka ƙyale shi.
Gaskiya ne.
To da Allah annabi ne ya ce ai wannan.
Mun gode.
Kuma sannan ya ce ya rabi mutum nawa ne za mu tsaya gaban ka ka ba mu cetonsa? Allah ya ce da annabi faɗi, ya ce 40, Allah ce sun yi. Mutum 40 suka sa gawa a gaban Allah suna Allah ka gafarta ma, Allah ka yi ma afuwa. To ba za a yi sallama ba sai Allah ya gafarta wannan mutum. Ba a samu ba?
Alhamdulillah.
Waye ne ba wannan? Annabi Muhammad. To annabi maka wani za nan?
Yi mana.
To shi yasa duk irin waɗannan matsalolin da suke faruwa matsaloli ne ma ni ban ga rigima a kansu ba. Mutum a can wannan ko sai a rigima kansa, wai ba ce a riƙe shi ba. Roba ce ba kegiya. Domin abin rigima a nan.
Gaskiya ne.
Wannan ko na riƙe wai wannan ma wai fitina ce.
La ilaha.
Ba malam. Kuma ka ce ka riƙe wannan, ka sa wando da riga da wando riga, annabi Muhammadu bai gansu ba bai sa su ba. Su ba roba ba ne?
Gaskiya ne.
To ya za ka hana ni wancan kai ka sa wa'annan? Ko ba a sawa? Wanda yake hanawa da za ka ce to malam na ajiye carbin. Amma wandonka da riga da babbar riga annabi Muhammad bai taɓa sa su ba. Allah gafarta malam to su ma a ce da su a mana magana a kansu. Ba ta ba ne? Sai mutum ya za ka ce kai da ka sa su.
Ba.
Sai mutum ya za ka ce da mu.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Na.
To akwai abin da wallahi bai kamata a rigima kansa ba, kawai abin da ake so ka sa fasaha a zamanin da kake ciki.
Na.
Akwai abubuwan da yawa. Annabi jaki ya hau, ya hau alfadara, ya hau doki, ya hau raƙumi, ya hau ɗan maraƙi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Na. Gaskiya
To yanzu yaya? Za ka hau jaki? Za a jan gato a kan jaki? Ko za yi?
ne.
In ka ga jaki kaya za a ɗora ma a kai shi gona.
Gaskiya ne.
Yanzu ma an canja ma. Raƙumi ake sa ake samu da amalanke a ɗora.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Yanzu kawai sai ka ganna akan keke. A zamanin annabi ba keke, ba mashin, ba adaidaita sahu, ba mota, ba jirgin sama.
Na. Mm.
To akwai buƙatar yanzu da ko nan ce.
Gaskiya ne.
In ba su komai sai ya tsaya.
Gaskiya ne.
Ko ba zai tsaya ba?
Dole.
Ko maka za ka je ne?
Na.
Ko zai yi? Ta za ka tafi maka tafiyar wata 6? Wasu mutu wasu su kai.
Gaskiya ne.
Haka ba ake yi. Yanzu awa 4 ta kai ka maka.
Gaskiya ne.
Can wata 6, kalli wata 6. Sai ka zo ka ce da ni kan hau jirgi kai mucuci ne? In ba mucuci ba, za ka hana ni hau?
Na.
Kuma wanda suka yi ma jirgin kafirai ne, ba su ma yarda da Allah ba, ma ruwansu da shi.
Gaskiya ne.
Kuma da shi za ka yi hulɗa.
Dole.
To dole mutum mu samu yanzu zamani ne mu daɗa wayewa ma al'umma annabi. Allah ya ba mu wayewa mu rinƙa mai da kan baya ko mu ta faɗa da junanmu kuma addini. Bayan duk abin da aka yi a zamanin manzon Allah yanzu an canja shi. Kuma wannan canjin ba haramun ba ne.
Na.
Duk kayan da muke sa nan kaf sabai ba sa shi ba.
Duk waɗannan kayan da ka gani a jikin ban sa shi ba, annabi bai sa shi ba.
Na'am Shehu.
To ba gashi muna sa ba, kuma yanzu in ka sa sai a ce ka yi kuskure.
Na'am.
To shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya ma kan irin ka daga hankalinsa akan irin wannan abubuwa, ba su da wani amfani.
Na'am Shehu.
An gane ai. Shi sa wajibi musulmi ya tsaya. Yanzu wannan ba wani ba ne ake ɗauka da su.
Na'am.
To zamanin annabawa ya
Gaskiya ne.
ka gane ai.
Na'am.
Yanzu za ka yi rayuwa ba ita?
Na'am.
An riga an ƙaƙaba ma ita a zuciya, mu'amalar ka komai naka sai da ita.
Gaskiya ne.
Yanda ta zama an ce almalu shaqiqun nafs, to ita ma waya shaqiqun nafs yanzu.
Gaskiya ne.
Kai da waya uwan ku to duk inda ina waya ta sai ka zo. Allah bai ta yi wata iri.
Wallahi Allah.
Shikenan sai ka zo ka ce kada a yi. Ba sai ba. Shi sa wajibi ne ƴan uwa, wallahi ina ba mu shawara.
Na'am.
Duk wanda zaka ji ya shiga midiya ina sukan irin waɗannan abun, tattara ka rabu da shi.
Gaskiya ne.
Kowa a cikin wannan matsalar yake. Amma abin da muke yin uzuri, al'ummar mu annabi Allah ya ba mu daraja, ya ba mu albarka, ya ba mu gwalagwalan ilimi, wasu ne ma suke mana aiki.
Mm.
Ba gashi wasu ne mana aikin, duk abin da zaka motsa su za su yi maka, duk abin da zaka ci ko ka sha ko ka sutura su za su yi maka, Yahuda ne. Wanda ba su yarda da Allah ba su za su baka abin, kuma dole ka yi amfani da shi.
Ya takwas ce kawai.
Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma na gaya muku asibiti ba za ka je a ce ka je a gano ma cutar da ta dame ka, a a'auna ka a sa kwamfuta sai ta gano ma kaza ne cutar ka, ba haka ba ne? Kuma a zo in an ce za a ƙara ma jini yaya? Mutum yana cewa baya so, shi abin da yake so a ƙara ma jinin ya rayu. Duk malamin da yake duniya da ƙarin jini, wannan jinin najasa ne. Ana zuƙo shi daga jikin wani yana zuwa sirinji, to najasa ne, shi da kashi da mushi duk ɗaya ne. Ba wani wanda ya sai halatta wannan jinin. Amma me ya janyo haka? Kaji malamai suna magana gumma sun yi kiwo, saboda kai mara lafiya za a ce in ba a ƙara ma ba zai mutu, to yaya? Za ka ce ku zuba najasa, ya zan yi? Wallahi karɓa za ka yi.
Na'am Shehu.
To amma da yake Allah afuwun ne, sai a ce to wallahi alam, Allah ne ya san abin da za kawai Allah ya gafarta wanda aka zubawa.
Eh.
Sai a kawo uzurruka, in mutum zai mutu ya ci mushe, ka gane?
Na'am.
Ba shi za ka ba, in mutum ya ga zai mutu ya ci mushe.
Na'am.
Ya ci mushe na kare an halakta masa in dai mutuwa zai. Ya ga mushe a daji ya ɗauka ran mushe ma ba mai rai ba ya ci. Kai akwai inda aka ce ma an kai kashi kaga za ka mutu kawai sun kuma shi a baki. To Allah shi ne babun lalura ke, babun lalura.
Na'am Shehu.
Ka gane?
Na'am.
To bare ka samu naman sa, bare ka samu na rago.
La ilaha. Gaskiya ne.
Ka gani? Amma a babun lalura, to shi ma wannan nan za a jona shi a ce ai lalura ce, in dai mutum zai mutu to wannan fa cuta ce. Wannan akan yunwa aka yi magana buƙata, wannan kuma akan cuta ne.
Na'am.
Amma kaga duk kuɗin goro za a yi musu, a ce kawai aje a zuba shi kenan, magana ta gane.
Mm.
Amma a can wancan zamanin na annabi babu wannan, yanzu sai ka ce ba za a yi ba. To akwai abubuwan da yawa gashi ana yi a yanzu, a wancan lokacin babu. Ko ba inda za ka yi. Yanzu akwai wanda fa na gani wallahi wai akan safa yake shafa. Safa ba? Mu annabi Muhammadu kufi ya ce, kufi matsatse na fata, samansa fata, ƙasansa fata.
Na'am.
Duk malaman fiƙo kaf sun ce in kai shafa akan safa ba te ba. Sun ba da hujja uku mai ƙwari.
Na'am Shehu.
Idan iska za ka sa safa iska ta shiga, wannan iskar da za ta taɓa ƙafarka to ba te ba. Ce ne ɗaya. Idan ta sakwab sakwab ko hufi ne sakwab sakwab bai ba zai safa. Ce na biyu, idan ƴan ƙofa ta samu ta huje ta ƙasa, shafar ba te ba.
Na'am. Na'am.
Yanzu ka je ka ɗau safunan da ake shafa a kansu. An tura mutane abin da babu shi. Duk malamin da ka ritsa ka ce to kai malam da ka ce ai shafa a kan safa me hujjarka? Sai ka ba wai takarda ne da mai risala ya kawo. To ai wannan ai hufi ne, saman sa hufi, ƙasan sa hufi.
Na'am.
Amma yanzu kawai ka ɗau safa ta roba, in ka haka iska ma ya kai tana kaɗa ka, kuma kai safa a kai.
Gaskiya
Shi sa dole mutane malam ba sai an tsaya ba an dage.
Ku bar mutane su yi addini, in ba ka da hufi ba ka da hufi, kawai shi kenan. Gwara ma a siyo hufin a nuna mutane ce jama'a ga hufin nan da Allah ina ba dokanmu ba duku izo ya ɗinɗinka mutane in hufin ake so. Ai ba a ce kai Aisha ba kansa ba. Babi guda a duk littafan nan sun kawo, in ka ɗaura hufinka ka yi shafi samansa. Sai dai alma ya ce wallahi da addini ra'ayi ne, da a guna a shafi ƙasan hufi ya fi akan a shafi samansa, amma na ga annabi yana shafa akan saman hufi.
Na.
Kawai da ya kama shi kenan. In dai kai alwala sai ka sa hufinka, to duk sallah in ka zo in kai alwala ko fitsari ka shiga ko gayiɗi ka shiga ba za ka cire hufinka ba.
Na.
Yana kafarka, kana gama alwallarka sai ka shafi saman shi kenan sai kai sallah. In kai bacci yana kafarka, ka gane?
Na.
In ka tashi shafa za ka, in ka ga ka cire shi janaba ce ta same ko shekara za ka yi.
La ilaha.
To kuma sai ka ɗau safa, ka ga ba zai ba. Shi sa wajibi mutum ya tsaya kawai malam, in dai abu ne zo na addini, inda sauƙi ka ɗau sauƙin, in lalura ce ga inda aka ce kai, an gane.
Na.
Shi samu al'umma annabi ma da Allah ya ba mu abubuwa da yawa, al'umman baya in ba su da ruwa sai dai ka rinka ƙirga sallolin, baka isa ka taɓa ƙasa wallahi to Allah sallah da taimama ba. Amma mu Allah sai ce eh ƙasa ma'ana taimama babu al'umman baya, al'umma annabi ce kawai. Allah yana saukar da manzon Allah duniya sai ce mun tsarkake ƙasa a gare ka da abin da ke kan ƙasar, al'ummarka su taɓa ta su yi taimama.
Alayhi salatu. Mm. Mun gode. Mun gode.
Fatayamma Musa idan haka Qur'ani ma yake, ku shafi ƙasa gun mai kyau da kai haka kawai bismillah, ka ga da hannun guda biyu sai kai haka, inda wani ɗan ciyayi ko wata ƴar tsakuwa sai ya kaɗe ta, sai ka shafi iya fuskar ka ko ina da ko ina, sai ka shafi hannunka da wannan bugun guda ɗaya sai ka yi sallah ka tashi shikenan.
Yi ba. Na.
Shine fa taimama. Eh shikenan. In kuma za ka ƙara sunna sai ka kuma buga a nan, sai ka shafi daga nan zuwa nan, shine sunna a taimama. A kuma alwala kaga nan zuwa nan shine farilla ko?
Na.
A taimama kuma daga nan zuwa nan shine farilla. Ka ce kuma ka yi al'umman baya in ka samu janaba baka isa ka je gaban Allah da ita ka yi sallah ba. Al'umman annabi Muhammadu. Irgamun kashi, fitsari, wadi, mazi, mani a jikinka da kayanka caɓaɓa, an yadda ka je gaban Allah da su kai sallah.
Ya. Na'am shi.
Su al'umman baya ko abu ɗaya tak baka isa ka je kai wannan, sai dai ka tara sallolin. Ba za mu gode wa Allah ba, ba za mu yabi manzon Allah ba, don shi Allah ya mana wannan tagomashin.
Mun gode. Mun gode. Mun gode.
Za wala musulmi ya tsaya i bincike sosai, i gano ma wasu abubuwan da Allah yi mana akan annabi. Dan kar ka zo ka ana zare ma girman annabin, ana zare ma darajarsa, kuma shi da shi Allah yake tafiya.
Mm.
Wannan Allah yake tafiya da shi yaya?
Eh.
In baka taɓa da shi ba za matsala ba. Al'umman ba a taɓa wa Allah kiran sallah an yi sallah ba. Duk annabin da yake ba tun daga Adam ake sallah har zuwa kan annabi Isa, na rantsi da Allah ba a taɓa ɗaukar lokaci Allahu akbar ba zai ba. Annabi Ibrahim ne ya kwatanta, Allah ya ce hau kan Ka'aba da ka gina kai kira, kawai sai ce Allah, sai gari Allah ya ce kar ka je aka ba.
Na.
Wa azim bin nasi bil haji ya tuka rijalan, shi Allah ya ce kai wa ala kulli damirin ya tina min kulli fajjin.
Na.
Allah ya ce kiran sallah zaka wannan ba naka ba ne. Yace ya rabbi laifi ne, ce eh. Allah ya ce ba zan haɗa sunana da naka ba, ba kai na tsaro in haɗa ka da ni a kiran sallah ba.
La ilaha. La ilaha.
Duk annaba annan suka sai Allah ya ce a'a, Jibril ba su na tsara ba, a kowanne tsaro masa. Wannan ina so in yi zo sakan duniya ba za ta yi ba a sama ko a ƙasa, yanda za a faɗi shi ba sai an faɗi shi.
Mun gode.
Wannan ba abin alfaharin ba ne a ce kuma annabinmu ne mu al'umma sai ba za mu ji daɗi ba.
Mun gode.
To amma sai kullum abin da mutum zai yi, ya zai gano ɓaraka annabi ko gidan annabi? Akwai bala'in da yafi wannan.
Ba.
Aka gano mana darajar da Allah ya bashi.
Mun gode.
Haka ne?
Na.
Da aka hijira daga Makka aka koma Madina, sahabbai da kansu suka ce ya Rasulullah, in za a yi sallah sai a ce tafi gidan wani ka ce za a yi sallah, haka ake aikawa.
Na.
Sai suka ce ya Rasulullah, a ba mu abin da za mu yi ilan mu sanar da an ji a taho sallah.
Mm.
Sai ce gaskiya ne, to ku bani shawara.
Sa'adu sai ce to ya Rasulullah, da ni dan farauta ne, kuma da aka aiko ka muka zub da kayan farautar gaba ɗaya, na bi ka a dasa la ilaha illallah. Wannan ya Rasulullah, a farauta ban manta abu ɗaya ba, shine busar ƙaho.
Na.
A ban dama ƙahon barewa in huda shi, da lokaci ya hau in rero shi, da an ji a to ya ce a Yahuda ne za su rinka busa.
Na.
Wani ce ya Rasulullahi, a bani ƙarfe in haɗa ƙarfe da ƙarfe kyalan kyalan, ya ce nasara ne za su yi.
Na.
To ya Rasulullahi, a haɗa wuta ba, ya ce majusawa ita suke bauta, a ga mu ko mun zo an haɗa wuta na gida bai san an hura ba.
Na.
To ya Rasulullahi, ba mu taka shawara, ya ce ku je Allah ya sanar da mu abin da yake so mu kiransa a tare a masalla.
Mm.
Wannan kiran sallar da muke na duniya baya Qur'ani, baya hadisin manzon Allah. A mafarki aka samar da kiran sallar nan.
Na.
Daga ciki akwai Umar bin Khattab, akwai Abdullahi, akwai Abama Haruza, akwai Ibn Aqramal Ajalani.
Na. Mm.
Suka yi mafarki an ɗauke su daga Makka, ai daga Madina an da su Makka bayan suna Madina.
Na.
Ana dawafi, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ba tarji'i. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, iyanan.
Mm.
Kowanne ya farka aka zo aka yi sallah asuba. Sai na Umar ce ya Rasulullah, alhamdulillah, abin da ka faɗa jiya da yau farki an ɗaukan daga nan Madina an kai ni Ka'aba. Sai ya karanta wannan kiran sallah, annabi ce kai, amma ya daɗi, an girmama Allah, an kaɗaita shi.
Mm.
Sai ga Ibn Aqramal shi ma ya kawo. A'a, sai ga Abdullahi shi ma ya kawo, ya ce duk kun yi daidai da Umar. Ina Bilal ibn Rabah? Ya ni ce ku yi haƙuri, ya fi ku murya.
Na.
A karanto Bilal, aka karanto Bilal. Bilal Abdullahi zai karanto sai ce a Rasulullah, in dai irin na Umar ne na haddace, ba sai kowa ya karanta ba.
Na.
Azab tana annabi ce to hau Bilal.
Mun gode.
Ya hau ɗere ya ce Allahu akbar, Allahu aikan ikarasa mutanen Madina gabar da yamma kudu, wani ma yana noma ya bar noma. Aka zo aka cika, annabi ya ga mutane a firgice, ya ce ah, ya duk na ga ko haka? Suka ce ya Rasulullah, ni muka ana wani kira.
Na shi.
Muka ce to mai sauri mu to gun ga ko tashin alƙiyama ce. Mu zo gun tsira. Yace a'a, ba alƙiyama ba ce, duk musulmin da iji wannan ko me ike ya ajiye ito masallaci.
Na shi.
To ka ji matsayin kiran sallah. Da ka ce Allahu akbar, to ajiye ko me kake, ko me, ko karatun Qur'ani kake, shine dai baka masa, ajiye shi ya go sallar.
Na.
Akai sallar la'asar ta zo, annabi ce Bilal irin na ɗazu.
Mm.
Ya ce Allahu akbar, sai ga Jibril ya shigo ransa ɓace. Ya Rasulullah, wannan kiran sallah fa Allah ce ba daidai kuke ba, kuskure ne a ciki. Kuma ka duba Allah aka faɗa aka girmama shi.
Na shi.
Ice Jibrilu, mu bayan Allah ne masu karɓar gyara. Jibril a karɓo gyara, ice ai da gyaran nan.
Na.
Me gyaran? Allah ce kana ana kwaɗa mai kira bai ga sunanka a cikin kiran sallah ba. To ka ji gyaran ba, shi Allah ce kuskure ne ba daidai ba. Kuma ka duba me ake cewa Allahu akbar, Allah ce ba haka ba. Kuna kwaɗa min kira ne kaɗai, Allah ce ba a sa ka ba. Duk wanda in kiran sallah Allah ce in dai bai jona da kai ba, ni ba zan karɓi kiran sallah ba. Kuma an yi sallah ni Allah ban karɓe ta ba.
Na.
Waye aka kisa? Annabi. To wannan annabin da Allah ya ma wannan ta goma shin kai in ba baka da fasaha ba, ai ya kamata in gano in ce to wannan annabin fa Allah da shi yake yi.
Gaskiya.
Aka ɗauko annabi aka saka shi a cikin kiran sallah. Sai aka ce ma ya ce Jibril ya za Allah ce in gaya ma kawai dole ka sa kanka a ciki. In baka sa kanka ba Allah ce ka a kuma kiransa shi kadai. Kuma an ce fa Allahu akbar, an ce la ilaha illallah, amma Allah ce duk bai da su ba. Sai an saka wannan bawan nasa a cikin tafiyarsa.
Mun gode.
Annabi ce to Jibril ya ce a Jibril ce ka cire sunan Allah ka sa naka a ciki.
Na.
Kai ka taɓa ganin wata ibada Allah a cire shi a sa bawansa? In ba da Allah ce ta zo annabi wannan guda huɗu Allah ya ce a zame biya ka ƙasa kai ma.
Gaskiya. Na.
Annabi ya da ana zuwa aka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadur rasul. Sai munafikai suka ce to za a fara shirka. Ka san Allah ka raba mu da munafiki ma.
Amin mala.
Haka ce fa suka rinka yaɗa, ai gashi nan an faɗi Allah, an faɗi Allah, an ce bai ba sai an saka shi. To ga shi ma yanzu an sa shi, wannan saka inda aka yi shirka ne. To mutanen yanzu ba dan suna tsoron abu, wannan kiran sallah sai an canja shi. To ba zai canji ba.
Dole.
Kuma gashi a mafarki izo, sannan Allah ya cika shi a zahiri.
Mun gode.
Kuma iki zuwa a Qur'anin babu shi tun daga bayar zuwa nasu ma inda Allah ce a kiran sallah babu shi.
Gaskiya.
Kawai annabi. Kaga yaya tafiya ba shi za ta yi?
Ba zai yi.
Kaga ba aka ɗauki annabin aka saka shi.
Mun gode.
To ko ina da an ji dama da kun sai a ce to kai Allah ba ya ce sai an sa wannan annabin, in ka cire shi kiran sallah bai ba. Aka zo tun da ake wa Allah sallah, na rantse da Allah ba annabin da ya taɓa zuwa gaban Allah ya iƙama sallah a gaban Allah aka yi sallah. Ka ji magana kawai sun suke Allahu akbar shikenan.
La ilaha.
Sai ga Jibril ya zo, Allah ce to tunda an farar da kiran sallah, Allah ce to ka kirkiro wani abu wannan in an jere a gabansa an nutsu a faɗe ta sannan a shiga sallar.
Na. Na.
Annabi ce to Jibrilu kamar yaya? Ya ce a to ya ce in gaya ma ni ka ga tafiya ta ma kawai.
Ya yi.
Ka gani annabi sai ya ce da sabai ce to abin da za mu yanda muke kiran sallar ita ma a yi ta akan sau.
Ya yi. Na.
Annabi ce ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai kuma ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah. Sai ga Jibrilu ya tsaye da hannun annabi haka, Allah ce kakkace akbar.
La ilaha.
Yace Jibril saboda me? Yace Allah ce bata cika ba.
Na.
Cikakka kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce ka kuma rage sunansa ka dasa kanka a ciki.
Mun gode.
Wanda zai sallah da sunan kai in ba za ba Allah ce baya buƙata. To kai in kana da ƙwaƙwalwa, annabin da kaga ba yau fati ba, da shi ake tafiya.
Yau bas.
Duk abin da zaka motsa Allah sai ka sa annabi.
Gaskiya ne. Dole.
To dan Allah in dai ba da hankali ba, ai ma ka fito ka taba mun wannan annabi ma bai ba ta so ba.
Gaskiya ne.
To ya gashi Allah yana yi da shi, ba Allah kake bauta ba?
Na.
To Allah da kake bauta shi ke cuccusa annabin a bigiran, akwai kamar sallah?
Babu.
To kullum inda za a faɗi Allah a jaddada imani sai an faɗi annabi an jaddada imani a kansa.
Gaskiya ne.
Ba sa ke ce ashhadu an la ilaha illallah ba?
Na.
A ce ashhadu anna muhammadar rasulullah ba ka ake faɗa ba? Ai jaddadawa ne. Sallan nan biyar kuma yanzu nan ba dare ba ne?
Na.
Ko sai yanzu azhar za su. Haka ne ko?
Na.
Wasu kuma yanzu asuba ce ta yi musu.
Gaskiya ne.
Ana mana ruwa a nan, wasu suna nan ana kwara ruwa a garin su.
Na. Gaskiya ne.
Haka tsarin Allah yi wa duniyas.
Mm.
To ba wani sakan da za a yi wanda ba a faɗar manzon Allah a duniya.
Babu.
Wannan mu ba za mu yi ta jin daɗi ma al'umma annabi Allah ine mana ruwan ta goma shi da annabin mu. Haka ne?
Na.
To ka ji wayan da Allah ya manzo Allah. Aka zo aka cusa annabi a ciki. Huɗubar juma'a kaga dai ana yin ta ai.
Na.
To ba wani malami a duniya da ya sai huɗuba bai faɗi hadisin annabi ba, bai faɗi annabi ba, bai wa annabi salati ba. In ma baka wa annabi salati ba, huɗuba ba ce ba.
Gaskiya ne.
Idan kuka yi sallar duka Allah ya tsine muku albarka.
Inna lillahi.
Haka ya zo a cikin sakafatar Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malami da ya zo ya huɗu ba ya gama bai annabi salati ba, Allah ya tsine muku gaba ɗaya da kai malamin da kai huɗu ba da waɗanda suka zauna aka ji huɗu ba da sallar duk Allah ya wadaran ku.
Na. Inna lillahi.
To kai wannan annabi yaya?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai kaga abun ka riƙe shi ne.
Mun gode.
Kuma haka yake duk abun malaman nan na duniya, ka taɓa jin sun yi huɗu ba ba yi masalati ba?
Na.
Ko ka taɓa ji? Sai ma sun ja inna Allah wa malaikatu sannan a sako talatin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma huduban nan ba Qur'ani take ba, annabi ne ya tsara ta. Yace da sa Abubakar kuma za ku iya tsara wata daban.
Na.
Misali a wannan zamanin ana wani abu mara kyau, sai liman ije ɗaki sai ya fitar da Qur'ani hadisi, sai kuma ya tsaro wata huduba ta wannan zamanin in barna ake ya ta wa'azi akan barnas, an ba shi wannan damas.
Gaskiya ne.
To kaji wanda ake hudubar.